Ba dole kayan ka ya dinga ɓacewa da wuri ba? Ai dole kayan ka ya dinga koɗewa da wuri, ko kuma kalli ya yage, ko kuma ya dafu nan da wasu lokuta, ko kuma kalli idan misali a ce ya stretch, ma'ana ya miƙu, ba zai dawo inda yake ba, ko kuma kalli yana zuba, ko kuma kalli yana yin squeeze, ka zo ka dinga zagin kamfanin ka ce bai da quality ko wani abu. A bayan kayan ka da ka siya, musamman ma idan boutique ne, akwai wasu alama a bayan rigan wanda yake nuna maka yadda za ka yi ka yi handling na wannan rigan ya jima maka. Sannan kuma wannan alaman ya rabu ne kashi huɗu: akwai machine wash, akwai hand wash, akwai dry cleaning, ko kuma in ce drying gaba ɗaya ma, sannan kuma akwai ironing. Ma'ana dai akwai wankin machine, sannan akwai wankewa da hannu, sannan akwai guga, sannan kuma akwai drying, ma'ana busharwa. To, za mu fara bayani akan wayannan alamomi na wannan machine wash ɗin ne. Farko da ya kalli wannan alaman, yana nuna cewa an baka dama ka wanke wannan rigan ka ɗin da machine wash. Ma'ana dai akwai wanda za ka kalli wannan alaman wanda yake nufin kar ka wanke da machine wash. Sannan kuma za su iya gaya maka irin nau'in ruwan da za ka yi amfani da shi. Ma'ana mai sanyi ne idan 30 degrees Celsius ne, ko kuma mai ɗan ɗumi ne irin kamar 40 degrees Celsius, ko kuma mai zafi ne idan ya kai 50 degrees Celsius. Sannan shi karan kanshi machine wash ɗin akwai cool, akwai warm, sannan kuma akwai hot. Sannan kuma sai wannan alaman da yake nufin permanent press. Shi ma akwai shi a cikin injin wanki, wanda haka yake nuna cewa riganka yana supporting na wannan permanent press. Sai kuma wannan alaman da yake nufin gentle cycle. Wannan gentle cycle ɗin, tun da daman yawanci injinan wanki suna wato ainihin wanke kaya ne ta hanyar jujjuya wannan kayan. Wanda haka yake nufi idan ka danna gentle cycle, ba zai juya kayanka da sauri wanda zai zo ya saka kayan ka ya miƙu ya kasa dawowa daidai, ko kuma ya handle na kayan with agility da sauransu ba. Sai kuma alamomin wanki da hannu. Idan ya kalli wannan alama, yana nufin kar ka wanke rigan. To, idan kar ka wanke rigan, ya za ka yi da shi ne da kenan? Zan gaya maka ƙarshen wannan bidiyon. Sannan kuma idan ka kalli wannan alaman, yana nuna cewa za ka iya wankewa da hannu. Sannan kuma kamar yadda ka sani, wankin injin da wankin hannu ya bambanta, tun da yake wankin hannu kana amfani da kana squeezing nashi ne. Wanda hakan yake saka in akwai wani fabrics ɗin da ba su son wannan squeezing ɗin, to zai nuna maka kar ka wanke da hannu. Amma idan ka kalli haka, yana nufin ka wanke da hannu ba matsala. Sannan kuma idan ka kalli haka, yana nufin do not wring, ma'ana dai kar ka tsame shi. Saboda waina shi da kake yi zai sa ka iya miƙar da kayan kuma ba zai dawo daidai ba. Idan ka kalli wannan alama kuma, yana nufin do not bleach, ma'ana kar ka yi amfani da bleach. A taƙaice dai kar ka rina wannan kayan gaba ɗaya. Sannan kuma idan ka kalli wannan alama, yana nufin bleach as needed, ma'ana in ka so za ka iya rina wannan kayan. Idan ka kalli wannan alama, yana nufin non chlorine bleach only, ma'ana dai kar ka yi amfani da sinadarin chlorine wurin rina kayanka. A sinadaran rini akwai wanda suke da chlorine, akwai wanda kuma ba su da chlorine. Kamar yanzu Jik haka ko Hypo, dukan suna da chlorine. Ma'ana dai idan ka yi amfani da shi, za ka iya samun kayanka yana zuba. Wasu kuma alamomi na gaba, ma'ana alamomin guga. Idan ka kalli alaman dutsen guga da wani ɗigo ƙarami a jikin shi, yana nufin cewa ka yi amfani da zafi kaɗan. Sannan kuma idan ka kalli ɗigo guda biyu ne, yana nufin ka yi amfani da zafi tsaka-tsakiya. Sannan kuma idan ka kalli dutsen guga da alamar ɗigo guda uku, yana nufin za ka yi amfani da zafi mai ƙarfi. Idan ka kalli wannan alaman kuma, yana nufin kada ka yi amfani da dutsen guga ma gaba ɗaya, ma'ana ba a goge shi. Irin wasu Jansi ɗin da dai sauransu. Sannan kuma idan ka kalli wannan alama, yana nufin do not steam, ma'ana kar ka goge kayan idan yana ɗanye, wanda zai sa ya dinga yin cis cis, hayaƙi suna tashiwa haka da dai sauransu. Idan ka kalli wannan alama kuma, yana nufin steam as needed, ma'ana dai za ka iya goge kayan nan ko da a jike yake, kamar irin shadda dai da sauransu. To, mu je alama na ƙarshe kenan, wato dry, yadda ake bushar da kaya kenan. Idan ka kalli wannan alama, yana nufin tumble dry, ma'ana ka yi amfani da injin busharwa ne kaɗai wurin bushar da wannan kayan. Sannan kuma idan ka kalli wannan alaman, yana nufin kar ka yi amfani da injin na bushar da kaya wurin bushar da shi. Idan ka kalli wannan alama kuma mai ɗigo guda ɗaya, yana nufin ka yi amfani da zafi kaɗan. Idan ka kalli mai ɗigo guda biyu kuma, yana nufin ka yi amfani da zafi tsaka-tsakiya. Sannan idan ka kalli mai ɗigo guda uku, yana nufin za ka yi amfani da zafi mai ƙarfi. Sannan idan ka kalli wannan alaman, yana nufin ka bushar a inda akwai inuwa, irin kamar inner wears haka da dai sauransu. Saboda busharwa akan ranar ma yana cutar da fatan ka, kai baka sani ba. Idan ka kalli wannan alaman da zane a tsakiya, yana nufin ka bushar da shi flat, ma'ana dai kar ka hange shi akan igiya ko akan katangan gidan ko wani abu. A ka shimfiɗa shi akan wani abu flat har ya bushe. Saboda idan ka hange shi, ta yiwu wancan kayan roba roba ne, idan ya jawo kuma ba zai iya komawa ko wani abu. Sannan idan ka kalli wannan alama da zane guda uku, yana nufin za ka iya drip dry. Ma'anan drip dry shine za ka iya shanya shi yana yoyewa, irin yana yoyewa haka da ruwa ruwa a jikin shi yana bushewa. Amma shi drip dry kuma daban yake da wannan alama na gaban. Wannan alama na gaban yana nufin line dry. Shi line dry shine wanda aka iya shanyawa kai igiya irin wanda muka saba kenan. Amma shi ba kamar drip dry yake ba, saboda idan ka kalli wannan, yana nufin ko akan katanga ne, ko akan layi, ko kuma akan wani abu. Sannan yana nufin ko kayan ɗanye ne ko kuma a'a, da damshi ne kawai. Sannan idan ka kalli wannan alama, yana nufin permanent press. Shi ma wani hanya ne da ake amfani da shi a injin na bushar da kaya wajen bushar da kaya. Alaman nan kuma yana nufin gentle cycle, ma'ana dai ba za ka yi amfani da agitation ba wajen bushar da kayanka. Sannan sai wannan alaman da yake nufin dry clean. Ma'anan dry clean, kamar yadda muku manta ba, na gaya muku cewa akwai kayayyakin da ba a wanke su. To, in baka wanke su, ya ka yi? Akwai chemical da ake sa musu. Yawanci irin kayayyaki masu tsada ne, irin coat masu tsada ko kuma gown da dai sauransu. Saboda haka su ba wanke su ake yi ba, ana sa musu wasu specialized chemical ne ya cire dattin da ke jikinsu. Wanda kuma wayannan ana amfani da shi ne yawanci a industry, ba irin laundry unguwarku ba. Sannan idan ka kalli wannan na ƙarshen, yana nufin do not dry clean, ma'ana kar ka yi amfani da dry cleaning. Kar ka yi amfani da wancan chemical ɗin, za ka iya sa shi a ruwa kenan. Sannan kuma da ƙarshe, idan ba kai ne kake wanke kayanka ko kuma guga kayanka ba.
Wannan ba zai ma amfani ba, amma duk da haka zai maka amfani. Sannan kuma albishir da zan ma masu iPhone shine daga iPhone 15, 16, 17 da dai sauransu, za ka iya scanning na wannan alaman da ka kalla a baya rigar kan, sannan kuma ya gaya maka ma'anan shi. An saka haka a cikin iPhone. Masu Android, za ku iya tafa masu iPhone. To ku faɗa mun, akwai wani alaman da na manta. Bar wasa.